Ko ba ka son Bola Ahmad Tinubu, wannan abubuwan guda huɗu da yi, to ya zama wajibi idan ka ji su ka gode masa. Na farko, akwai wani abin da muka daɗe muna nema, wanda ba wani shugaban ƙasar Najeriya ɗan arewa da ya wannan sai Bola Ahmad Tinubu, duk da shi ba ɗan arewa ba ne. Wa Allah, mun gode wa Tinubu, kuma insha Allahu ta'ala za mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu ranar 28 ga wannan watan da muke ciki domin mu yi wannan solidarity, wato mu yi wannan godiya ya bangwani ya zama dole a dukkan jihohin nan namu. Za mu yi 28, za mu yi 29, za mu yi 30, 31, ɗaya har zuwa abin da ya sawaka. Sunana Alhaji Sanusi Anu, ni ne ciyaman Algon na ƙungiyar 13-13 ta ƙasa. Na fito wannan kafa ne domin in yi wata sanarwa akan wasu abubuwa na alkhairi da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya kawo mu arewa. Wato ya kamata a ce ƙungiyar 13-13 ta sanar da al'umma halin da ake ciki, musamman mu 'yan arewa. Dama kowa ya san cewa ita ƙungiyar 13-13 ƙungiya ce mai wayar da kan al'umma akan wasu abubuwan da suka shige masu duhu. Don haka a madadina ciyaman na Algon ko kuma ciyaman na ciyamomi na jihohi na wannan ƙungiya ta 13-13, ya kamata mu yi wani abu da ake kira yabon gwani. Yabon gwani ya zama dole. Yau ko ba ka son Bola Ahmad Tinubu, wannan abubuwan guda huɗu da yi, to ya zama wajibi idan ka ji su ka gode masa. Na farko, akwai wani abin da muka daɗe muna nema, wanda ba wani shugaban ƙasar Najeriya ɗan arewa da ya wannan sai Bola Ahmad Tinubu, duk da shi ba ɗan arewa ba ne. Wato ƙwato ma ƙananan hukumomi 'yancinsu ta hanyar ba su kuɗinsu direct ba tare da an yi biye-biye ba. Ina maganan nan akan 'yan shekaru 35 ko 40 ko 50. Ba ina magana ba ne kan ɗan shekara 20 ko 25. Da ɗan shekara 25 ko 20 bai san lokacin da kuɗin local government ke shiga direct ba, bai san lokacin da aka mori roman demokaradiyya ba. To ga shi abin ya dawo mana, dole mu godiya. Wannan abun alkhairi ne. Allah subhanahu wa ta'ala idan ya maka kyauta ka gode, ƙara maka yake yi. To ba ma magana wata jam'iyya ko wata APC ko PDP ko wani, a'a, muna magana ne kan arewa. To ya zama wajibi jihohi mu fito mu yi wannan solidarity for Tinubu. Mu 'yan jihohi, jihohin nan guda 19 na arewa, za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu nuna godiya kan wannan ƙoƙarin da Bola Ahmad Tinubu ya ma arewa. Ko ba komi, yau in ka tambayi wani ɗan shekara 50 cewa a lokacin da ake ba local government kuɗi ya kake ji, za ka ji ansar da ya baka. Ko su kansu ciyamomin a lokacin da ake ba su kuɗinsu sun fi jin daɗin mulkin nan. So mun gode wa Allah, mun gode wa Tinubu, kuma insha Allahu ta'ala za mu fito ƙwanmu da kwarkwatanmu ranar 28 ga wannan watan da muke ciki domin mu yi wannan solidarity, wato mu yi wannan godiya ya bangwani ya zama dole a dukkan jihohin nan namu. Za mu yi 28, za mu yi 29, za mu yi 30, 31, ɗaya har zuwa abin da ya sawaka. To ba local government ba ne kaɗai abin ya tsaya, akwai buɗe bodoji. Shugaban ƙasa ya ba da dama a buɗe bodoji a shigo da abinci. Don girman Allah, ba a taimaki arewa ba yadda ake cikin wannan halin na tsadar rayuwa? Kuma kafa ɗauka cewa shinkafa ce kawai za a shigo da ita, dan wani da an yi maganar boda sai ya tunanin shinkafa ce kaɗai. A'a, akwai abubuwan da sun fi shinkafa tsada. Yanzu ka ɗauka wake. To idan muka samu wadatuwar su, to mu namu ɗin insha Allah zai rage kuɗi kuma za a samu sosai. Ko ba komi, dan arewa yanzu ta abinci yake, to abincin ya samu. Kaga duk sai gode ma Allah. Sannan na uku, akwai wani North West da aka yi development, shi kuma an yi shi ne don ci gaban arewa. Saboda arewa aka yi wannan North West development. Wasu abubuwa ne wanda na taimakon gaggawa, ita kuma ba ruwanta da jiha. Shi wannan taimakon ba ruwan shi da wata sai jiha. A'a, yau in aka ga dama, ni dan Katsina ne, akalla ana iya zuwa Kafur a ce za a yi asibiti. A'a, an yi gobara Kankiya za a je a kai taimakon gaggawa. To an yi wannan ƙungiyar, an yi wannan Northwest, hukuma ta mai kula da wannan ɓangaren. Kaga dole mu gode wa Allah, mu gode wa Tinubu. Sannan na ƙarshe, ɗan arewa da me yake takama? Noma, kiwo. Yanzu akwai wuraren da ba a noma. To amma cikin ikon Allah, Tinubu ya ƙirƙiri wata hukuma mai kula da wannan sashen ɓangaren noma da kiwo. Za a yi noma, za a yi kiwo cikin kwanciyar hankali insha Allah. To duka fafutukar da ake dama ta abinci ce, a ci abinci kuma a zauna lafiya. To cikin ikon Allah yanzu za mu mori roman demokuraɗiyya. Ina maganan nan ne da yawun jihohi gaba ɗaya. Nan a tare da ni akwai sakataren ƙungiyar tatin tatin na Neja, 50 Mai Kalangu, akwai M9 chairman ne na Kano, akwai sakatare na Katsina, akwai sauran wanda ba lalle ba ne dole sai mun yi wannan ɗin da su. To ina magana da yawunsu ne. Don haka za mu fito kwanmu da kwarkwatanmu, mu sanar da al'umma, mu nuna ma al'umma jin daɗinmu akan wannan namijin ƙoƙari da wannan albarkoki da shi wannan shugaban ƙasa namu Bola Ahmed Tinubu ya kawo mana. Don haka muna neman addu'a ku, ‘yan uwa da abokan arziki, mu taron nan lafiya, mu gama shi lafiya.